Sojojin Iran sun gana da Jagora Sayyid Mujtaba Khamenei. Kwamandan Hedkwatar Khatamul Anbiya, Manjo Janar Ali Abdullahi ya gana da babban jagoran rundunonin sojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei, inda ya gabatar masa da cikakken rahoto kan halin da rundunonin tsaron ƙasar suke ciki. A yayin ganawar, Manjo Janar Abdullahi ya bayyana cewa dakarun Iran da suka haɗa da sojojin ƙasa, IRGC, jami'an tsaro, masu gadin iyakoki, ma'aikatar tsaro da dakarun Basij, suna cikin cikakken shiri domin kare ƙasar daga duk wata barazana. Ya ce rundunonin suna da ƙwarin gwiwa, dabarun kariya da kai hari, tare da wadatattun makamai da kayan aiki domin tinkarar duk wani mataki daga Amurka ko Isra'ila. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wani hari daga maƙiya zai gamu da martani mai tsanani cikin gaggawa. Kwamandan ya tabbatar wa jagoran cewa dakarun Iran za su ci gaba da biyayya ga umarninsa tare da kare juyin juya halin Musulunci, 'yancin kai da muradun al'ummar Iran har zuwa ƙarshe. A nasa jawabin, Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei ya yaba da sadaukarwa da jajircewar dakarun ƙasar, yana mai tunatar da su nasarorin da suka samu a lokacin yaƙin watan Ramadan wanda ya hana maƙiya cimma manufofinsu. Haka kuma, jagoran ya bayar da sabbin umarni domin ƙarfafa shirye-shiryen soja da kuma ci gaba da fuskantar duk wata barazana ga ƙasar Iran. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.